Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da wannan lokacin, sannu da sake kasancewa tare da ku da ni Fatima Hassan. Daga nan Bakandamiya TV, hasken al'umma, kamar kowane lokaci a cikin shirinmu na labaru da dumudumin su, inda muke kawo muku labarai domin sanar da ku halin da duniya take ciki. A labarun namu na yau, a yau Alhamis ne ake gudanar da taro tsakanin magadan gari da shugabannin majalisar sojojin ƙasar Abdulrahman Tchiani a birnin Maradi na ƙasar jamhuriyar Nijar. Wannan dai shine karo na farko da ake gudanar da irin wannan taro tsakanin wakilan jama'a da shugaban ƙasar, wanda kuma ake kyautata zaton za su tattauna kan batutuwa da suka shafi tsaro da kuma ci gaban ƙasar. Tun bayan juyin mulki na shekarar 2023 ne dai shugaban majalisar sojin na Nijar ya naɗa sabbin magadan gari, wanda akasarinsu sojoji ne da kuma 'yan sanda da jandarmomi. Shirya taron a jihar Maradi wata dama ce ta sauraron koken shugabannin al'umma, banda haka kuma za a gabatar da matakan da hukumomin suka ɗauka wajen yaƙi da ta'addanci a ƙasar Nijar. Jamhuriyar Nijar, kamar sauran ƙasashen na yankin Sahel, suna fama da ayyukan ta'addanci wanda ke haifar da rasa rayukan sojoji da fararen hula, musamman a yankunan karkara. A 'yan kwanakin nan hukumomin ƙasar na kira ga jama'a na ganin cewar sun bayar da goyon baya wajen yin tasiri a wannan yaƙi da ake gudanarwa, wanda kuma ya kamata su dinga bayyana bayar da labaru ko kuma ayyukan ko kuma leƙen asiri hukumomin domin ganin duk wani motsi da kuma baƙi da ke shigowa cikin ƙasar, wanda kuma za su kai ga rahoto ga magabata. Taron ya na yau zai yana zuwa ne kusan kwana ɗaya bayan ganawa tsakanin shugaban na Nijar da kuma ministan tsaron wajen ƙasar Rasha Sergei Lavrov a birnin na Yamai. Daga ƙasar tarayyar Najeriya kuwa, hedkwatar rundunar Operation Haɗin Kai a ƙasar ta ce wasu mutane guda shida da ake zargin mayaƙan ISWAP ne guda tara da iyalansu sun mika wuya ga dakarun bataliya ta 192. Mukaddashin jami'an yada labarai na rundunar sojin headquarter na haɗin gwiwar tashiyar arewa maso gabas Operation Haɗin Kai da ke Maiduguri, Captain Muhammad Goni, shine ya bayyana hakan a wata sanarwa a ranar Laraba. Sanarwar ta ƙara da cewa dakarun bataliya ta 115, yayin da suke gudanar da ayyukan bincike da ceto yankin karamar hukumar Askira Uba ta jihar Borno a ranar 7 ga watan Yuli, sun ceto ƙarin mutane biyu wadda aka sace a maɓoyar 'yan ta'addan. Ta ce za a ci gaba da gudanar da ayyukan bincike da kuɓutar da mutane ba tare da gajiyawa ba har sai an gano kowane mutum da aka sace kamar da kuma an mayar da shi ga iyalansa cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda abubuwan da aka kwato a hannun 'yan ta'addan sun hada da jimillar kuɗi sama da naira miliyan 1.5 da kuma wayoyin salula na Tecno guda biyu da sauran kayayyaki da kuma makaman yaƙi. Har ila yau, dakarun sojin Sudan sun shiga garin Alkurmuk mai mahimmanci a gabashin a ranar Laraba bayan fafatawa da dama da dakarun rundunar RSF, kamar yadda majiyoyin sojojin ƙasar suka bayyana. Majiyoyin, waɗanda suka yi magana bisa sharaɗin ɓoye sunayensu, sun ce dakarun sojan ƙungiyoyin haɗin gwiwa sun shiga garin na Alkurmuk bayan jerin ayyukan soji kan RSF, inda suka ƙwace iko a garin. Matakin ya biyo bayan nasarorin da sojojin Sudan ɗin suka samu a jihar Blue Nile, inda suka kwato wurare da dama kusa da iyakokin Ethiopia da kuma kudancin Sudan, in ji majiyoyin ɗin. Sai kuma daga ƙasar jamhuriyar Kamaru, wani sabon rahoto da Farfesa Vivian Ondoa Biwale, ƙwararriya a fannin shugabanci, ta wallafa ya tayar da muhawara kan rahoton da ya bayyana cewa akwai shugabannin hukumomi da kamfanonin gwamnati da dama da suka ci gaba da riƙe mukamansu duk da cikar wa'adin da doka ta tanada. A cewar ta, a dokar shekarar 2015 ta iyakance wa'adin shugabancin kamfanonin gwamnati zuwa shekara 9 kacal, amma binciken ya nuna cewa akwai akalla daraktoci da mataimakan daraktoci 102 tare da shugabannin kwamitocin gudanarwa kusan 77 waɗanda suka zarce wa'adin, wasu kuma sun shafe fiye da shekaru 20 akan kujerarsu. Rahoton ya yi gargaɗin cewa irin wannan ɗorewa akan mulki na iya rage ingancin shugabanci, yana kuma hana sabbin ƙwararru samun dama tare da raunata bin doka da ka'ida. Sai dai har yanzu gwamnati bata fitar da wata sanarwa ta hukuma akan wannan binciken ba. A wani rahoto daga hukumomin ƙasar Zimbabwe suka fitar, alƙaluma na nuni da cewa 'yan ƙasar kusan 78,112 sun dawo daga Afirka ta Kudu tun daga watan Mayu a cikin fargabar hare-haren kiyayewa da bakin baya barazanar da ƙungiyoyi masu kyamar baƙi suka nuna a baya-bayan nan. Daga cikin rukunin mutanen da aka dawo da su gida akwai waɗanda kashin kansu ne suka shigo jirgi da kuma mota, waɗanda suka nufi komawa gida, waɗanda kuma yawansu zai kai kusan 21,291 waɗanda aka mayar ta hanyar shirye-shiryen gwamnati, da kuma 56,833 waɗanda suka biya kuɗaɗen da ake Bin su da nufin komawa gida. An ƙaddamar da atisayen mayar da 'yan ƙasar a ranar 28 ga watan Mayu da ƙungiyoyi masu adawa da baƙi a Afirka ta Kudu suka fitar da wa'adin ranar 30 ga watan Yuni da ya shuɗe, bayan sun saka a rana ta ƙarshe ga baƙin. Sanarwa daga wannan ƙungiya ta haifar da barazana da fargaba a tsakanin al'ummomin 'yanci rani waɗanda suke ƙasar ta Afirka ta Kudu, waɗanda kuma ci da dama, ciki har da 'yan ƙasar Ghana, 'yan ƙasar Najeriya, ƙasar Mozambique, Malawi da ma ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, waɗanda su ma yasa suka fara mayar da 'yan ƙasashen su cikin gida. Wasu daga cikin wuraren tara jama'a irin su ofishin jakadancin Zimbabwe a Afirka ta Kudu sun cika da jama'a da ke fatan ganin cewa sun koma gida a cikin kwanan nan. Sai kuma yanzu haka an kammala taron koli na shugabannin NATO a Ankara, inda aka tattauna kan batutuwa da dama da suka shafi tsaron duniya, wanda kuma ya haɗa da tsaro da kuma sauran batutuwa masu mahimmanci. To amma dai sukar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi wa takwarorinsa akan rikicin Iran da kuma sake bullar takaddama kan Greenland ya zama manyan batutuwa da suka share fagen shiga a rana ta biyu ta taron kolin na ƙungiyar tsaro ta NATO a nan Ankara, bayan musabaha da hotunan da shugabannin duniya tare da ci gaba suka yi da kuma ƙoƙarin hana sabbin saɓani yin ajanda a cikin taron. Sai kuma kotun koli a Koriya ta Kudu ta tabbatar da hukuncin ɗaurin shekaru 7 da aka yanke wa tsohon shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol bayan samunsa da laifin cin zarafi da take dokokin ƙasa. Alƙalin kotun sun yi watsi da ɗaukaka ƙara ga tsohon shugaban wanda ya shigar, tare da tabbatar da cewa hukuncin da wata ƙaramar kotu ta yanke a baya bai dace da tanadin doka ba. Matakin da ya dawo da ƙarshen doguwar shari'ar da ta ɗauki tsawon lokaci tun shekarar 2024 a kotunan daban-daban. Masu gabatar da ƙara sun ce Yoon ya aikata laifukan ne lokacin da yake kan mulki, inda suka zarge shi da wuce gona da iri da kuma yin amfani da ƙarfin ikonsa ga gwamnati domin take wasu muhimman dokoki na gudanar da mulki. Sai dai tsohon shugaban ya ci gaba da musanta zarge-zargen, yana mai cewa shari'ar bita da kulle ce ta siyasa ƙarara ake yi masa. Bangaren labaran wasanni kuwa, hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar Masar ta buƙaci FIFA da ta bayyana rashin gamsuwa da rashin adalci da ake zargin alƙalin wasan wanda ya busa karawarsu da Argentina a zagayen 'yan 16 na gasar cin kofin duniya. A cikin wata sanarwa da hukumar ta ce muhimman hukunce-hukuncen da alƙalin ya ɗauka da kuma yadda aka yi amfani da fasahar VAR sun yi tasiri kai tsaye kan sakamakon wasan da aka tashi a 3-2, wanda ta bayyana cewa irin waɗannan matakai sun haifar da shakku kan adalci da kuma daidaito kan alƙalancin wasa. Tun da farko dai kocin na Masar Hossam Hassan da wasu daga cikin 'yan wasan sun soki yadda aka tafiyar da shafa leda, wanda kuma musamman bayan soke ƙwallo da Masar ta zura a raga bayan sake duba fasahar mataimakin alkalin wato VAR, tare da kin bin bugun fenalti a inda ya kamata. Hukumar ƙwallon ƙafar Masar ta kuma sanar da cewa ta shigar da ƙorafi a hukumance ga FIFA, tana neman a binciki yadda alkalin wasan ya gudanar da aikinsa tare da buƙatar hana shi hura sauran wasanni a gasar. Sai dai har zuwa yanzu FIFA bata fitar da wata sanarwa kan ƙorafin da Masar ta shigar ba, yayin da Argentina ke ci gaba da shirye-shiryen fafatawa a wasan dab da na kusa da ƙarshe. Masu kallon mu, labarin da ya sauka kenan wanda kuka saurara tare da ni Fatima Hassan daga nan Bakandamiya TV. Da haka nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu kamar kowane lokaci yayin da muke kawo muku labarai da dumi su. Sai kuma wani lokaci idan Allah ya so ya yarda za ku saurari labaru. Da haka nake cewa ku ci gaba da bibiyan mu a kan website ɗinmu bkmhausa.com. Haka zalika za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta Bakandamiya TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.